Sanadin Zargi daga Farida Ado Mato, shafi na 2. Bayan matasan garin sun bi sawun su Fatima suka dinga dube-dube amma ba su gan su ba, har suka gaji suka koma. Su kuma Fatima bayan zuwansu bayan gari sun rasa inda za su yi. Kawai sai suka ji ihun matasan garin, mahaifiyarta jikinta ya kama rawa ta rasa yadda za ta yi. Ita kuma Fatima ta nuna mata wata bishiya ta ce mu je can insha Allah ba za su gan mu ba. Ai kuwa suka je suka ɓuya. Matasan nan suka gama zagaye-zagayensu ba su gan su ba. Har dai suka koma cikin gari. Bayan tafiyar matasan sai suka fito suka fara neman inda za su yi saboda tsoron kar a sake dawowa. Nan dai mahaifiyar ta ce kawai su hau mota su bar garin. Ai kuwa suna hawa motar suka ce a kai su Kano saboda gwara su yi nisa tunda sun san idan aka same su kashe su za a yi. Ai kuwa suka hau mota, sai dai rashin kuɗi yana neman yi musu cikas saboda ko da sun sauka ba su san inda za su je ba. Nan dai Fatima na kuka, mahaifiyarta tana yi kuka mai tsuma zuciya. Bayan isar su garin Kano kowa ya sauka a mota, su kuma suna ciki direba yana tambayar su amma sun yi shiru. Da ya gaji da tambayar su sai ya ce ko ba ku da inda za ku je? Sai suka ce eh. Ya ce zan kai ku wajen mai unguwarmu, insha Allah zai karɓe ku kafin ku samu inda za ku zauna, saboda su direba sun saba haɗuwa da irin haka. Bayan ya kai su unguwar kuma ya kai su wajen mai unguwa. Mai unguwa ya musu tambayoyi suka ba shi amsa, ya ce su zauna gidan kafin ya sama musu wajen zama. Suka ce to. Shi kuma mai unguwa ya daina karɓar mutane, kawai ganin Fatima ne ya sa shi amsar su. Saboda Fatima ta yi masa, duk da yarinya ce amma ya ga alamar kamar ba su da gata, ko ta haka zai iya amfani da damarsa ya aure ta. Yana ta saƙe-saƙe har dai ya gama ya fita daga gidan zuwa kasuwa. Bayan ya dawo daga kasuwa ya kira matarsa ya ce mata ga wannan kayan ta kai wa baƙi. Ita dai ta karɓa amma zuciyarta na yi mata waswasi saboda ta san yanzu ya daina karɓar baƙi. Amma me yasa yanzu zai karɓa har da siyayya? Ita dai bata ce komai ba, ta je ta kai musu suka yi godiya. Fatima ko taɓa kayan bata yi ba. Sai mahaifiyarta ce ta ɗauki kayan tana dubawa, ita ma mamaki ne ya kama ta saboda siyayya ce har da lemu da ayaba da nama. Haka dai ta lallaɓa Fatima ta ci, ita kuma Fatima babu tunanin abin da take sai mahaifinta, tunda ta san yanzu dai sun kashe shi. Ita ma mahaifiyar tata tana tunanin kawai dai dannewa take yi saboda Fatima. Tana matuƙar tausayinta. Bayan kwanaki dai haka mai unguwa yake ta rawar jiki a kansu Fatima. Tun matarsa bata gane manufarsa ba har ta gane, ai kuwa ta je ta samu su Fatima. Ta ce mai unguwa ya aiko ta wajensu su ba ta labarinsu. Ta tsare su ta ce dole su ba ta. Ai kuwa da wannan ta yi amfani ta ji labarinsu. Maman Fatima ta ba ta labari tana ƙarashewa da kuka. Ai kuwa matar mai unguwa Ladi tana jin haka ta ce ta je ta faɗa masa cewa mayu Sale direba ya kawo musu. Mai unguwa yana kan gado sai da ya kusa faɗowa ta ce masa eh da gaske take, duk mijin da Fatima ta aura sai ya mutu. Wannan dalili ne ya sa aka koro su daga garinsu. Mai unguwa ya ce wallahi ba da ni ba, sai sun bar min gidana. Ai kuwa ya fito ya ce dama ku mayu ne, to wallahi kurwata ta fi ƙarfinku, ku fice ku bar min gidana. Ya kore su suka fito suka rasa inda za su je, gashi ba su da kuɗi. Nan kuka ya ƙwace wa Fatima mai ban tausayi da taɓa zuciya. Bayan komawar mai unguwa cikin gidansa ya kira Sale direba ya dinga zaginsa yana ce masa macuci. Sale ya ba shi haƙuri ya tambaye sa suna ina, ya ce ya kore su. Sale yana jin haka ya fito daga gidansa ya yo hanyar gidan mai unguwa. Yana zuwa kuwa ya gansu suna tafiya suna kuka, ya ce su zo gidansa. Ba su yi musu ba suka bi shi, suna zuwa ya samu matarsa Hafsa ya ce Hafsa ga baƙi nan.
Na kai su gidan wajen mai unguwa ya koro su, amma don Allah ina so ki zauna da su zuwa ɗan wani lokaci. Da yake irin mutanen nan ne masu jin maganar mazajensu, ba ta yi musu ba. Ta karɓe su hannu bibbiyu, ta ba su abinci suka ci, ta zauna suke taɓa hira jefi-jefi da maman Fatima. Ita kuma Fatima ta yi shiru dai ba ta cewa komai. Bayan la'asar Hafsat matar Sale direba ta tashi za ta yi aiki, Fatima ta karɓa ta taya ta suka yi suka gama. Bayan magariba suka yi sallah, aka nuna musu wani ƙaramin ɗaki aka ce a nan za su kwana. Bayan sun shiga ɗakin suka fara hira kaɗan-kaɗan har lokacin isha'i ya yi suka yi, daga nan suka ci abinci suka kwanta. Washe gari suka tashi Fatima ta yi shara da wanke-wanke, ita kuma matar gidan ta ɗora karin kumallo ta zuba musu suka ci. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya gidan Sale direba, kuma matarsa ba laifi mace ce mai kirki da sanin ya kamata. Bata taɓa takura musu ba kuma bata taɓa tambayar su ya rayuwarsu take ba. Suna zaune abunsu cikin kwanciyar hankali kamar wani abu mara daɗi bai faru da rayuwarsu ba. Fahad sauri yake yi zai tafi kasuwa saboda akwai wasu kaya da za a sauke masa. Baya son a sauke su ba a gaban idonsa ba. Yana taka tsantsan da bin gaskiya a kasuwancinsa. Shi yasa komai yake gudanar masa yadda ya kamata. Yana da burika da yawa a rayuwarsa, musamman na ganin mahaifiyarsa ta dawo kusa da shi. Duk da suna masa batun aure amma baya mai da hankali akan batun. Yana ganin kawai a bar wannan maganar zuwa nan gaba lokacin da komai zai daidaita a zuciyarsa. To fa, labari ya fara ɗaukan zafi. Ya dawo gidansa a gajiye saboda ya sha aiki sosai a kasuwa. Ya watsa ruwa a jikinsa, ya ɗauki kaya marasa nauyi ya saka. Ya gama shirin bacci tukunna ya ɗauko wayarsa yana ɗan dannawa. Bayan ya gama ya ajiye ta, ya yi addu'a ya kwanta bacci. Washe gari yana tashi ya je akan kes ɗin 'yan hayar gidansa. Shekara 2 ba sa biyansa kuɗin haya, ya ce ya gaji kawai su tashi, amma ya yafe musu wancan kuɗin. Yana zuwa kuwa sun gama kwashe komai. Suka ba shi makulli ya karɓa ya yi hanyar tafiya kasuwa. Bayan ya je kasuwa ya kira mahaifiyarsa yana faɗa mata abin da ya faru, yana ƙarawa da cewa na yi na yi ki dawo Kano kin ƙi, shikenan tunda kin fi son a bar gidan a kulle. Ta ce Fahad, ba na son na bar mahaifata na dawo nan, zaman ba zai min daɗi ba. Ka ga ga inda na saba da zama. Ya ce mata to shi kenan. Suka yi sallama ya ci gaba da aikinsa na kasuwa. Fatima. Zaman gwanin sha'awa gidan Malam Sale direba, suna ƙoƙarin ɓoye damuwarsu ba sa nunawa. A haka har suka kama sana'a, suna samun 'yan kuɗinsu ba laifi suna adanawa saboda buƙatar yau da gobe. Hafsa matar Malam Sale direba tana iya ƙoƙarinta wajen nuna musu yadda al'amuran Kano ke wakana, tunda ta fahimci ba 'yan nan ba ne, ba kuma taɓa tambayar su ba, su ma ba su faɗa mata komai daga gare su ba. Duk da wani lokacin idan 'yan uwanta suka zo suka tambaye ta su waye wa'innan, takan ce musu malam ne ya kawo su, bani da hurumin tambayar su daga ina suke. Duk zugar da take sha ba ta taɓa tambayar ya rayuwarsu take ba. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, suna taka tsantsan akan komai, ganin ba su takura mata ba kuma ba su ɓata mata rai ba, ita ma haka. Shi kuwa mai unguwa bai ƙara bi ta kansu ba. Ganin ya tsira ransa, shi ma Malam Sale direba yana jin bayanin da mai unguwa ya yi masa bai ƙara bi ta kansa ba, saboda bai yarda da maganar da ya faɗa ba, saboda Fatima ba ta yi kama da irin waɗannan mutanen ba. Bayan wata ɗaya ɗan Malam Sale ya dawo Umar daga inda yake zuwa neman kuɗi can kudu. Bayan dawowarsa yana ƙyalla ido kan Fatima ya ji duk duniya babu macen da yake so sama da ita. Tun yana daurewa har abu ya fara fin ƙarfinsa.
Tun yana daurewa har abu ya fara fin ƙarfinsa, tun yana ɓoyewa har abu ya fara fitowa fili. Fatima da ta fahimci haka, sai ta daina yarda da abin da zai haɗa su. Ita ma mahaifiyarta tashin hankali har yana neman ya sa hawan jininta tashi. Dukansu sun danne, ana haka mahaifiyarsa ita ma ta fahimta, amma ita da fatan alkhairi ta bi su. Saboda iya zamansu ta san ba su da wani aibu, Fatima yarinyar kirki ce, shi kuma Malam Sale direba bai san abin da ke faruwa ba saboda ba mazauni ba ne ba. To, a nan muka kawo ƙarshen shafi na biyu. Shin me kuke gani, Umar shi ma zai auri Fatima? Idan ya aure ta, zai mutu kamar yadda sauran mazan suka mutu? Malam Sale direba zai yarda ɗansa ya auri Fatima tunda ya san labarinsu? Menene makomarsa a gidan Malam Sale direba? To.